Muna littafi na 11. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halin sa, sabban sa da malaman suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin mu na littafi na 11, yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ni ma murmushi na yi mishi, ya juya ya fice, ni kuma na dawo da kallo na kan Abir da ke ta aikin kallo na yana balbala dariya. A littafin da ya gabata, masu saurare, aure ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Aisha Macika, wanda ni kuma Abaka Sadiq namiji wanda ke karanta muku shi tare da Bintu Abba Ibrahim, wacce ta ɗauki nauyin labarin kamar yadda na sanar da ku, amma yanzu tana gyangyaɗi, kuma kun ga dai kana sa mata ruwa ta tashi, to ku barta ta yi baccin kawai. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu iya ɗaurawa kawai kai tsaye. Masha Allah, wannan kenan. Bayan shekaru 4, bayan nima na yi tafiya na dawo kenan ko yanzu hakan nan nema. To, bayan shekaru 4 a cikin labarinmu. Ina ƙoƙarin rufe murfin ƙofar shi, shi kuma ya saki hannuwa na ya sheƙa da gudu yana faɗin, "Mom, see this thing." A razane na saki murfin motar na bi bayan Abir da ya sharara a guje cikin ƙaton mall ɗin. Na isa inda na gan shi tsaye, na kamo hannun shi ina faɗin, "Baka ji Abir, haba yaro sai Mrs. Ahmad." Murya ta doki dodon kunne na, wanda hakan yayi sanadiyan harbawa zuciyata cikin slow motion. Na dafo na ɗago kaina muka ido biyu da shi. Ɗas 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 zuciyata ta ci gaba da harbawa, wani ƙwarjini da masifaffen kyau ya ƙara. Fuskar shi zagaye da siririn ƙasumba da ƙaramin gashin baki wanda ya yi gudumawan ƙwarai wajen sake fiddo mishi da kyawun halittar shi. Baki ba yayi ba, haka ma ba rama ba, sai dai fatar jikin nan tashi ta sake murjewa ta yi fresh. Wannan kyakkyawan murmushi yana kan fuskar shi. A hankali kuma can ciki na furta, "Dr. Abid?" "Ye, ni ne. Ni ne fa Mrs. Ahmad da kike gudu tsawon shekaru 3. Amma na yi miki uzuri domin dai na fahimci yanayin da kike ciki. Shi yasa ma ni ma na ƙyale ki kawai." Na yi maza na sunkuyar da kaina ƙasa domin kunyar shi ce ta kama ni. Tabbas gudun nashi na yi tun a baya, dawowar mu kuma sabuwar unguwa kuma sabon gida. Na fahimci in ba gudun nashi ne ba, ba za mu samu zaman lafiya da Ahmad ba. Gashi kuma tun da ya daina ganin shi ba mu sake samun saɓani ba, sai abin da ba za a rasa ba na zaman tare. Hatta asibiti ma canzawa ne. Dr. Abid ya sha kiran wayata bana ɗaga, daga baya ma ya haƙura ya bari. Ya kalli Abid da ke kallon mu ya ce, "Is he?" Na ɗaga mishi kai, ya duka suka yi tsawo daidai, yana mishi murmushi ya ce, "My boy, will you be my friend?" Abid ya kalle ni, ganin ina ɗan murmushi ya sa shi shi ma mai da hankalin shi wajen shi ya ce, "Are you my uncle?" Dakta ya yi saurin cewa, "Yes, my boy." Abid ya miƙa mishi hannu yana faɗin, "Mu zama friends, uncle." Dr. Abid ya buɗe mishi hannuwa yana faɗin, "Friends hug, not shaking hands." Abid ya yi maza ya yi shaking ɗin jikin shi suka rungumi juna, sannan ya miƙe tsaye yana sa hannunsa yana ɗauko shi yana kallon sa yana ya ce, "To mu je mu yi shopping sai ku zo ko?" Ya yi gaba bai tsaya jiran amsan ta ba, ni ma dole na bi bayan su. Sanin halin Dr. Abid ya sa na ki ɗaukar komai, ina dai bin su ina kallon yadda yake jidar ma Abid ɗin kaya na ci da na dangin zaƙi da na dangin wasa. Zuwa can ya fahimci bin su kawai nake, ba na ɗaukan komai. Ya ce, "Ba kya da buƙatar komai ne?" Na ce, dama ni ba kaina na kawo ba, shi na kawo. Na sharara mishi wannan ƙarya don na san zancen zai ce zai biya kuɗin ne gaba ɗaya, ni kuma ba zan so hakan ba. Har mota Dr. Abid ya rako mu da bags ɗin siyayyar Abir, na buɗe boot ɗin ya zuba su, sannan ya sanya Abir a kujeran baya ɗaura da seat belt. Bayan ya rufe ƙofar muka haɗa ido, na yi saurin yin ƙasa da nawa idon. "Ba zan ce miki ma yaushe ba ko? Dan na san ba za ki so mu sake haɗuwa ba, amma ni ina fatan na sake ganin my boy," ya faɗa yana murmushi. Ni ma murmushi ne na ce, "Mun gode sosai da shopping, doctor. Muna, zo ki kwantar da yaron nan yayi bacci." Na ida sanya maɗaurin gaban rigata na bacci, sannan na matsa inda Hamad ɗin ke zaune da Abir kan cinyar shi. Na ce, "Bismillah." Na ɗaga Abir da iya ina faɗin, wai daga yau ma ban sake ɗaukar in yi ba. Muna, zo ki kwantar da yaron nan yayi bacci. Yayi bacci. Na ida sanya maɗaurin gaban rigata na bacci, sannan na matsa ina inda Hamad ɗin ke zaune da Abir kan cinyar shi. Na yi bismillah na ɗaga Abir da ƙyar ina faɗin, wai gaskiya daga yau ban sake ɗaukar ka in kayi bacci. Kai za ka kai shi ɗakin shi da kanka. Ya miƙe yana miƙa ya ce, "Kada ma ki damu, zan yi miki message."
Ya shiga kewayen ɗakin, ni kuma na wuce na kai Abir ɗakin shi na kwantar. Sai da na karanto addu'o'in tsari na shafe shi da su, sannan na rufe shi na kashe mishi wuta mai haske, na bar dim light kamar kullum. Na ɗan ja ƙofar ɗakin amma dai ban katse ta ba, na nufi ɗakin mu. Hamad ya gyaran murya bayan ya sake janyo ni jikin shi rungume ne, "Muna, na gode ƙwarai." Na ɗan murmushi na ce, "Nan da 2 months za mu fara exams fa." Ya shafe bayana tare da sumbatar goshina yana faɗin, "Lallai karatu ya zo ƙarshe, kamar yau kika soma zuwa fa, wai har ma za ki ƙare. Ko da yake sunan dama shekara 3 ne digiri ɗin su. Kina gama exams ɗin za mu je Najeriya, haka kika ga kiga gida su ma su ganki, kin ga kun daɗe. Musamman ma Abir, innar mu ta damu ta gan shi, bata taɓa ganin shi ba." Na ce, "Ai wannan karatun da na tsaya yi ne ya tsaida ni, amma da tuni ma ina Najeriya ne kam. Ina son ma a saka Abir ɗin a sukul, yana ta jira fa, gashi sai girma yake." Ya shafi ciki na ce, "Kada ma ki damu, very soon za a sanya shi. Amma fa ki shirya haifo mishi ƙani ko ƙanwa tukun." Cikin duhu duhu muka kalli juna muka yi harara da murmushi. Tunda muka fara sabuwar rayuwa mai cike da soyayya da mutunta juna, amma da ya je Najeriya ya ɗauko mini takarduna na sukul, ya zo ya sama mini gurbin karatu a nan inda nake karantar English language. Sosai na ji daɗin haka domin dai burina kenan na ƙarshe a karatuna. Gida kam yanzu alhamdulillah tuni ma muka daidaita da su, kusan kullum sai mun gaisa da su. Manar ce ma kwana biyun nan ma ba ma gaisawa. Abir ya taɓa ni yana faɗin, "Someone is knocking the door, mommy." Na ce, "Je ka buɗe mana." Yi ruga da gudu ya wajen ƙofar. "Oh my boy, how are you?" Na tsinkaye maganar shi kawai cikin kunne na, wannan ta haddasa mini faɗuwar gaba. A razane na kalli ƙofar, shi ɗin ne kuwa ya shigo hannun shi riƙe da na Abir. Muka haɗa ido da Dr. Abid, ya sakar mini murmushi. Na daure na ce, "Welcome doctor, have a seat." Ya zauna, na miƙe ina faɗin, "Me za a kawo maka?" "Just glass of water." Ya mun, ya mun. Sai da na fara wucewa ɗaki na yafo ɗan babban gyale domin jikina dai doguwar riga wani material ce, gaba ɗaya abubuwa sun fito. Orange da touch of green color. Bayan na dawo na miƙa mishi ruwa, na zauna a ɗaɗɗare ina jiran fitar sa Abir. Lokaci lokaci muna haɗa ido ya sakar mini murmushi. Ni kam dai duk a tsorace nake kada Hamad ya shigo ya gan shi, dan ya fita ma ba daɗewa zai ba kuma. Ina kuma mamakin ta ma Dr. Abir ya gane gidan nan. Ilai kuwa sai tsintar sallamar Hamad muka je kawai cikin falo. Zuciyata ta raba, ciki na yayi wani irin juyawa, na miƙe a daburbuce ina zaro idanuwa ina kallon Hamad da idanuwan shi ke kansu Dr. Face. Ba yabo ba fallasa ya ƙaraso suka gaisa, ganin yana niyyar kallon inda nake yasa na sauri ina mai da kallo na a kan tebin. Ganin yayi hanyar ɗaki yasa na sauke ajiyar zuciya. "Mrs. Hamad, zan wuce, dama na zo ganin boy na ne." Na ƙirƙiro murmushin dole ina mishi godiya, sannan na miƙe ina bin shi a baya domin daina rufo ƙofa in fita. Sai da ya fita ina niyyar tura ƙofa na rufe yasa hannu ya riƙe, murya can ƙasa ƙasa yana murmushi ya ce, "Saki ranki, da sanin mijinki na shigo, shine ma ya bani adres ɗin gidan nan." Na ware mishi ido cikin mamaki. Murmushi ya sake yi mini sannan ya ida janyo mini ƙofar ya rufe. Har dakta ya wuce na ji muryar Hamad daga bayana, na ƙaraso ina faɗin, "Eh, ina zuwa," inda yake ɗan fakaice. Idon Abir da ke can gefen kicin ɗin yana shan ice cream. Janyo ne a jikin shi yasa hannu a ɗaya ya zagayo kwankwaso na, ƙirjinsa suka haɗu da nawa. Cikin murmushi yasa ɗaya hannun nasa yana shafa kumatuna yana faɗin, "Yau ba a yi min sannu da zuwa ba ko?" Na noƙe ina ɗan murmushi, ban ankara ba na ji leɓɓan shi bisa nawa yana tsotsa. Watakan shi zaman lafiya wani abu ne mai daɗin gaske in kai la'akari ma da abubuwan da yake wanzarwa irin su farin ciki, kwanciyar hankali, makamantarsu dai in akwai zaman lafiya. Zaman lafiyan da muka samu ne ya janyo fatata ta yi wani irin fresh, shi ma da yanayin weather ɗin ƙasar kuma ya taimaka ma colour ɗin fatata ta yi wani irin laushi da tsantsi. Haka yasa muke more ƙuruciyar mu ni da Hamad, domin dai duk mun canza ba na wasa ba, muna abun nan muna abun can. In ka gan mu tamkar ma baƙaƙen Larabawa. A yanzu kam na yarda na yarje ma kaina lallai ina matuƙar son Hamad, so ba na wasa ba ma kam. Shi kuma na fahimci haka daga wajen shi, sai dai kan akwai wani baƙon al'amari a tare da zuciyata wanda bana son ko tuna shi ma ina yi, dan na san ba abu ba ne mai yiwuwa, yaudarar kaina kawai nake yi. Saura sati 5 kenan ya rage mini in kammala exams ɗinmu, wanda daga baya Zan ƙare digiri ɗina kenan. Ina kwance a saman gadon ɗakin mu wajen ƙarfe 11:30 na dare, ina kallon Hamad da ya fito wanka yana shiryawa cikin kayan bacci. Ya gama ya zo ya hau kan gado ya kwanta tare da janyo jikin shi kamar ma yadda muka saba yin baccin mu a tare, ya janye ni ya manna ni. Na miƙa hannaye na saman ƙirjin shi na sake rungumo shi da kyau nima. A hankali ya laluɓo lips ɗina muka fara sumbatar juna cikin shauƙi da ƙaunar juna. Ya kai hannuwa ya saɓule min rigar bacci na cikin gwanancewa ya fara shafa mini abun nan nawa na bobs, yana ɗan murzawa cikin kunne na yake min raɗa. "Muna, nonuwanki kamar baki taɓa ma sharawa ba. Ga su nan dai a tsaye kamar ma za su tsokane mini idanuwa." Na ɗan turo mishi bakina ina noƙewa da murmushi. Jin ya kai baki yana lasa yasa ya ɗan tsotsa, a hankali yasa na ta miƙa ina ƙara tura mishi su kamar ma ko da yaushe. Muka kasance cikin irin wannan kamar ko da yaushe mu kasance cikin irin wannan hali. Jin sandar girman shi ta ɗan zungure ni alaman cewa ya kai iyaka wajen kamuwa yana gab da shiga. Ni kuma a wannan lokaci ne na ji wani tsam tun daga kaina har yatsar ƙafana. Gaba ɗaya sai na ji wani dum, duk wani feelings ɗina ya bar jikina. Kwata-kwata na nemi sha'awata na rasa. Sai na koma jin kamar Muhammad yana watsa mini ruwan zafi da hannayen shi ne. Jin yana addu'ar saduwa da iyali yasa ni gaggawar ɗan ture shi matsa. Ya fahimci nufina, don haka yayi maza maza ya sake tafko ni cikin wata iriyar rikitacciyar murya ya soma faɗin, "Please Muna, kada ki mini haka, wallahi na kai makura wajen buƙatar ki, ki bari ko na minti 5 ne na take ki." Ni mishi banza ina ci gaba da niyyar ƙwace jikina, domin dai har ga Allah bana ra'ayi, ni kuma gaba ɗaya ma ji ne numfashi na ma yana min wahalar shaƙa. Ya yamutsa ni yana wani irin nishi, gaba ɗaya ma ya min wani kala, wani irin riƙo. Ya shiru a haka har na minti 2, sannan a hankali ya sake ni ya sake ɗaga kan gadon ya hanyar kewaye. Ni kuma na janyo rigar bacci na na sanya na juya baya, tunani barkatai suka addabe ni. Wannan rana ita ce rana da muka yi bankwana da mu'amalar aure tsakanina da Hamad, duk da cewa babu wani sauyi da na gani daga gare shi ko da na bakar magana kau. Amma ni kam wasu lokutan ma abun yana damuna ƙwarai, don na san Hamad da yana matuƙar ƙoƙari danne wannan damuwar duk da cewa yana cikin tsananin buƙata ta kuwa. Mun ɗauki sati 2 a haka bai sake kuskuren ko da kama yatsana ba, amma a cikin kwana na 17 wajen taran dare ina zaune a falo ina kallon wani series, ya fito jiki a sanye daga ɗaki ya zo har inda nake ya zauna kusa da ni, sannan ya zuba mini ido cikin cewa kallo ɗaya na mishi na hango tsabar damuwa da fitina a cikin idanuwan shi. Nan take na ji gabana ya soma faɗuwa, domin dai na san mai raba ni da shi yau sai wani ikon Allah. Ni da kaina na tsargu duk da cewa bai ce mun komai ba illa ma kallon nawa da yake da shanyayyun idanuwan shi masu cike da fitina. "Mona, ba za ki ji tausayi na ba yanzu ki bani haƙƙina saboda Allah?" Ya fara magana da faɗin haka, ya ci gaba da maganar shi, "Kin san dai babu ma inda zani a biya mini buƙata ko?" Na tura mishi baki na gaba sannan na ƙi yadda ma in kalle shi, dan dai na san ma ba samun abun da yake so zai yi ba. Jin na yi shiru na ƙi magana ya sa ya miƙa hannu zai kama nawa. Ni gaggawar tashi in bar mishi falon. Shi ma cikin gaggawar ya fisgo ni na faɗo saman ƙirjin shi. Bai wata wata bai binciki 'yan rigar jikina ta bacci da na sanya. Kafin in farga na ji boobs ɗina a hannuwan shi yana murza su, daga baya dai ya kai baki yana tsotsa. Nan take na ji numfashi na ya soma yi min wani wahalar shaƙa. Jin yana niyyar ɗaukewa ya sa na tattaro dukkanin wani ƙarfina na ingiza Ahmad baya yawan waskan rug carpet da ke tsakiyar falo yana mai da numfarfashi. Ni kam kuka kawai na fashe da shi a yayin da shi kuma ya zuba mini ido daga kwancen da yake yana mani wani kallon mamakin. Cikin tsananin farin ciki na shigo gidan yau bayan dawowata daga asibiti, lafiyayyen girki na shirya Muhammad cimar daren yau, sannan na silla wanka na bayan Abir yayi bacci kenan. Shiru shiru ba Hamad ba dalilin shi, wasa wasa dai har na gaji na kwanta bayan Abir cike da bakin cikin rashin dawowar Hamad din na kwanta a bayan yaron. Ga albishir kala biyu ina son in yi mishi. Washe gari ma ganin har ƙarfe 1 ta yi Hamad bai shigo ba yasa na ja hannun Abir muka fita dan rage rana. Sai can da rana ta yi sannan muka dawo wajen 5:30. Dama Abir na kai wajajen wasan yara. Ganin motar Hamad faki a waje yasa na ji wani daɗi, dan gaskiya na yi kewar mijina tsakanin jiya zuwa yau ɗin nan. Lokacin da muka shiga falon babu kowa, Abir ya saki hannuwa na ya ruga ɗakin shi rufo. Na san bidiyo game shiga yi. Ni kam gaba ki ɗaya na nufi hanyar ɗakin mu, amma ina gab da shiga dan har ma na sanya hannuwana a kan mariƙan ƙofar kunnuwana suka rinƙa jiyo mini wani irin nishi irin wanda ke nuna ana jin daɗin wani abu. Zuciyata ta yi wani irin mummunar faɗuwa. Cikin hanzari na buɗe ƙofar ɗakin, lokaci ɗaya na daskare a bakin ƙofar ganin abin da idanuwa ke kallo kan gadon barcin mu. Wata siririyar area matsatsiyar baturiya ce mai farin gashin kai, ta yi zama Raƙuma gaba ɗayanta da hannayenta duka biyu suna saman kafaɗun mijina Hamid da ke kwance shame-shame a tsakiyar gadon. Da alama ma ba su san ma da wanzuwata a wajen ba, dan wani murmushi na ga tana yi, shi kuma Hamad idanuwan shi a lumshe yana wannan nishaɗin daɗin. Duk a cikin seconds ɗin da ba za su wuce 20 ba na ƙare musu kallo, wani baƙin kishi da ɗaci na je yana tokare mini maƙoshi. Tabbas ko ma wace ce wannan siririyar baturiya mai wuya kamar mariƙar lema, ta ja ma kanta salalan tsiya ne, don wallahi tallahi yau za ta ci kutumar ubanta. Ido na a rufe na yi kukan kura, na saka hannuwa na ɗaya na finciko ta, sai ga siririyar wuyan nan nata a tafin hannuna. Na haɗa ta da tiles ɗin ɗakin nan, na shaƙe ta da iyakacin ƙarfina, don har ga Allah kashe ta ma nake da niyyar yi. Jin wani irin firgitaccen ƙaƙari ya sa Hamad ɗin saurin buɗe ido yana kallon mu cikin mamaki kafin nan ya lura ma da abin da yake faruwa. A razane wata iriyar wuntsulowa ya diro gaban mu, ya sa hannuwa yana son ya cire nawa da ke riƙe da wuyan baturiyar. Ganin ta daina motsi, jikinta ya saki gaba ɗaya, sa Hamad ɗin ya mini wata iriyar fincika, ya wurgar da ni gefe guda, ya ɗauki baturiyar nan ya yi waje da ita cikin gaggawa. Da ƙyar na samu na daidaita numfashi na, kana na zabura na miƙe tsaye, ban yi tunanin komai ba, na buɗe wardrobe na ɗauko kadon turola na na aza kan gado. Daga nan dai na dinga jidar duk kayan da hannuna ya kai a kai, ina watsa su a cikin akwatin. Na gama da nawa na nufi ɗakin Abir, yana zaune yana game ɗin shi, kamar dai yadda bai kalle ni ba ni ma haka ban kalle shi ba. Kai tsaye ma'ajiyar kayan shi na nufa, na tattaro mishi komatsan shi na waje-waje, na harhaɗa na zuba su a wuri ɗaya, na haɗa da nawa. Takardu masu muhimmanci ma na ɗauka na zuba na kulle. Na ɗan yi jim a tsaye ina nazarin ɗakin, Allah ya sa dai ban yi mantuwa komai ba, kar na manta wani abu nashi. Abir na da game, yana ta game ɗin shi hankalin shi kwance. Na kashe socket ɗin, na kamo hannuwan shi, yana man tambaya, "Mom, ina za mu?" Ban ba shi amsa ba, haka ma ban daina jan hannun shi ba har falon inda na aje trolley ɗin mu. Na janyo shi da hannu ɗayan muka yi waje, don tabbas babu abin da zai sake zaunar da ni a gidan nan. Na bar Hamad har abada. Ban taɓa zaton ina da mahaukacin kishi ba sai yau. Babu sake-saken da ban yi ba a cikin taxi. Daga baya dai na ce ma mai taxi ɗin ya kai ni asibitin Dr. Abid. Na yi knocking, a hankali ya bani izinin shigowa. Na buɗe na shiga, bakina da sallama. Ya bi mu da kallo, ganina da akwati da kuma yaro duk a hannu. Cikin hanzari ya miƙe yayin da Abid ɗin ya saki hannuwa na ya ruga wajen shi yana murmushi na ganin uncle ɗin shi. Ya rungume shi yana watso mini wani kallon lafiya. Na sunkuyar da kaina, zuciyata har yanzu zafi da ƙuna take mini. Ganin yanayin ya sa ya tattara tarin takardun wajen shi ya ce mu je kawai. Kai tsaye gidan shi ya kai mu, ya bar ni tsaye tsakiyar falon, ya wuce da Abir ɗaki da ya yi bacci a mota. Ni ma ganin ƙarfe 7:35 na dare ya sa na bi bayan su kai tsaye kewaye na wuce domin ɗauro alwala. Ina zaune kan sallayar na zabga uban tagumi, mummunan hoton Hammad da busasshiyar baturiya yana ta min yawo a kwanya. Na ji alaman buɗe ƙofar ɗakin, ban ɗaga idona ba don na san ma bai zai wuce mai gidan ne ya shigo ba. Ganin ya zo har inda nake ya durƙusa gabana ya sa na ɗan kalle shi na kai, "What happening, Muna?" Ya jeho mini tambayan. Na yi shiru bai akura ba. Ya sake cewa, "Da ganin yanayinki kina cikin tashin hankali ba kaɗan ba, please tell me me ke faruwa." Na yunƙura na miƙe in bar mishi wajen domin dai ba zan taɓa gaya mishi gaskiyar al'amarin ba. Ba zato ba tsammani na ji ya riƙe ni ɗas, zuciyata ta yi wani irin mugun bugu, wani irin yam ilahirin jikina yayi wanda ya saukar mini da wata kasala. Kafin in dawo hayyacina sai kawai na tsinci kaina cikin faffaɗan ƙirjin Dr. Abid. Da hannu ɗaya rungumo ni, ɗayan kuma yana bubbuga bayana alamar lallashi. Kar kar kar, sai gaba ɗaya jikina ya kama ɓari, wasu baƙin al'amura ne suka ziyarci zuciyata da gangar jikina. Cikin wani irin firgici na ɗan ture dakta yayi baya kaɗan, ni kuma na durƙushe nan wajen, jikina na ɓari, zuciyata na buga. Shi ma ɗin cikin wata iriyar murya ya ce mun sorry, sannan ya yi sauri ya juya ya bar ɗakin. Sai lokacin na ji kuka ya zo mini, don haka ma na shiga yin sa ba ƙaƙƙautawa. Kwanan mu 5 a gidan Dr. Abid, duk tsawon kwanakin nan kuma ban yarda na gaya mashi ga damuwata ba. Yes, ya san dai sarai akwai babban tashin hankalin da ke tattare da ni, amma tunda na nuna mishi ba na son na faɗa mishi, to shikenan. Kun san shi baturen mutum bai da takura, kana rayuwarka ne yana nashi, yadda ka ga dama haka za ka yi abunka. A yau Alhamis ce na zama yau ce ranar zana jarabawa ta ta ƙarshe. A yau ɗin nan kuma na amso ma Amir passport ɗin shi da na sanya a yi mishi na tafiya. Don haka Dr. Abid na dawowa na je na same shi ina neman taimako ya kai ni in yi booking ɗin ticket na jirgi zuwa Najeriya. Ya waigo yana mini wani kallon mamaki, amma sai bai ce komai ba illa phone ɗin shi da ya ɗauka yana tambaya ta wani flight nake son hawa.
Na ce koma wanne in dai zai sada ni da ƙasata shi kenan. Yaushe kike son tafiya? Gobe, na ce a taƙaice. Amma ni da Abir zaka sanya, na ƙara da wannan bayanin. Sannan na gaya mishi account details ɗina domin dai cikin cire kuɗin jirgin. Ba a ɗau lokaci mai tsawo ba ya gama ya ajiye phone ɗin, ya tsura mini ido yana mini wani irin kallo. Yanzu in kin je sai yaushe zaki dawo? Ya jeho mini wannan tambayar. Na kalle shi ne ƙasa da ido na ina faɗin babu rana. In ba wani ikon Allah ba ma bana jin zan sake dawowa ƙasar nan. What? Ya faɗa da ɗan ƙarfi wanda ya sa na yi saurin kallon shi. Gaba ɗaya sai damuwa ta bayyana akan fuskar shi, amma bai sake cewa komai ba illa tashi da ya shige ɗakin shi kawai. Ƙarfe 5:01 daidai muna cikin airport ɗin domin jirgin mu ƙarfe 6 zai tashi daidai. Dr. Abid ya yi ta zirga-zirga har ya kammala mana duk wasu kuje mu je mu tafi kujiba kujiba, har sannan ya zo inda muke zaune a cikin a waiting room. Shi ma ya zauna yana faɗin nan da ɗan lokaci kaɗan za ku tashi. Na yi mishi murmushi karo na farko tun bayan zuwa na wajen shi. Cikin sanyin murya na ce, Dakta, ban san wace irin godiya ya kamata ma na yi maka ba. Taimakon da hidimar ka gare ni ba za su ƙirgu ba. Allah Ubangiji ya saka maka da mafificin alkhairi. Amin. Ina kaiwa aya aka fara kiran boarding, don haka gaba ɗaya muka miƙe a tare. Dr. Abid ya rungumo Abid yana gaya mishi, "I will miss you, my boy." Shi ma Abid ɗin ya ce mai haka. Haka ya sake shi na kama hannun Abid ɗin muna kallon juna da Dr. Abid. Wani irin kallo yake min wanda ya sa gaba ɗaya na ji babu daɗi. Karo na farko da na ji kamar ma na fasa tafiya na koma mu yi zaman mu gidan shi. Sai dai na san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Ya matso inda muke sosai don muna iya jiyo numfashin juna. Nan take na shiga wani irin yanayi. Ya miƙo min bakin shi saitin kunne na, na runtse ido gam, zuciyata na harbawa. Ki min alƙawarin kirana in kika isa Najeriya. Lafiya shi kaɗai nake so kawai. Ya janye ya matsa ɗan nesa sannan ya ce, oya, ana ta kiran ku, kuje, Allah ya tsare hanya. Na ja hannun Abir muka fara tafiya, sai da na je ƙofar da za mu shiga ta ƙarshe sannan muka juyo gaba ɗaya muna mishi bye bye. Shi ma ya ɗago mana hannu, a haka muka shiga ƙofar muka tayar muka haye jirgi. To ni ban biya kuɗi ba, haka zan shiga. Bayan an gama komai na cikin jirgi ya fara tafiya a hankali kafin nan ya zura da gudu ya ɗaga da mu sama, baki na ɗauke da addu'a a sauka lafiya. Ƙarfe 2:33.2 PM jirgin mu ya sauka a M2 Airport da ke Lagos. Ya gama shawagi ya tsaya aka fara fitowa. Ina riƙe da hannun Abir muka fito, na shaƙi iskar wajen. Na lumshe idona, wani irin farin ciki na ziyartar zuciyata. Yau dai gani a ƙasata Najeriya bayan tsawon shekaru da barinta. Muna zaune a cikin airport ɗin har 5 ta yi muka hau Azman zuwa Kaduna. Daga airport taxi kawai na ɗauka muka kamo hanyar gida. Duk waɗannan shekarun da na ɗauka ban zo ba, amma ban ga wani canji ba. Kaduna na nan yadda na barta. Wataƙila ma sai canjin sabon fenti da gidaje. Karo na farko tun bayan shigowa ta ƙasar na ja tsaki. Ci gaba ai sai Turai, mu dai kan mun gode Allah, amma san ban mu yi wani dacen shugabanni na kirki ba wallahi. Ana ta kira kirayen sallar magariba, taxi ɗin ta yi fakin ƙofar gidanmu. Muka fito idanunmu tas akan gidanmu ganin wani sabon canji da ya samu. Ginin dai shi ne, amma ya samu wasu sabbin sauye-sauye masu tarin yawa wanda ya sanya gidan dole ya matuƙar kyau da birgewa. Ganin zubin yadda aka mai da gidan ya sa na gane lallai aikin Hamman ne. Babu kowa ƙofar gidan, don haka bayan na sallami mai taxi na ja katin trolley ɗinmu ga Abir aka faɗa ta na saka, domin dai ya yi min bacci tun a mota. Ina tafiya ina nishi, haka dai na isa bakin gate ɗin, na sa hannuwana na ƙwanƙwasa sannan na jira. Wani siririn baƙin dattijo ya buɗe yana kallona. Na ce baba na san baka san ni ba amma na ce baba na san ba sani na kai ba, amma ɗan ba ni hanya in wuce, ɗiyar masu gidan ce. Dattijon ya yi min kallon sama da ƙasa irin ba da hankalin nan, sannan ya juya yana niyyar mai da ƙofar ya rufe, sai na ji muryar Habib yana faɗin, baba, Baban Musa, kai da waye ne? Ni sauri na ɗaga murya ina faɗin, ya Habib, ni ce Muna. Muna? Ya maimaita cikin mamaki, sai na ga ya buɗe ƙofar yana kallo na cikin mamaki yanayin duhun magariba da ya fara yi. Ya Habib ya wani irin girma ya zama ingarman namiji. Na wadata fuskata da murmushi, shi ma murmushin yayi ya ce ai kau da gaske Muna ce. Yayi maza ya amshi abin da ke kafaɗata sannan ya ce, Baban Musa, shigo da akwatin nan cikin gida. Yayi gaba ina bin shi a baya yana faɗin, Muna zuwa ba zata kuma. Na ga alamar ma kamar ke ɗaya ce kuma ba yaya. Ban ce mishi komai ba illa ma bakina da ya saka daina murmushi. A haka dai muka shiga cikin gida.
Ya kasa daina murmushi ne fa zan ce wai ya saka. Kai tsaye ɗakin innar mu muka zarce, ya Habibu shimfiɗa Abir akan sita, ni kuma na inda na hango innar mu na zaune akan dadduma tana addu'a, da gani ma ta idar da sallah kenan. Ina zuwa kawai kama ta ne na rungume ta, wasu hawayen farin ciki ne suka zubowa daga idanuwana. Bayan kamar awa 2, don har ma na yi salloli na na ci abinci, muna zaune ina ta ba innar mu labarin Turai, abubuwa da na gani dai suka birge ni ko wani abu ma ban dariya da sauransu ina faɗa mata. Gidan da ya babu kowa sai innar mu sai mai aikin ta, shi ma Habib din zuwa yayi ya gaishe ta, yana dawowa sallar magariba bayan mun gaisa yi mana sallama ya tafi da cewa gobe zai dawo mu gaisa da kyau. Baba dai baya gari ma, ya je gida Katsina, amma gobe zai dawo insha Allah. Ganin taran dare ta yi yasa na tashi Abir na bashi abinci na yi mishi wanka, ina ta bin gidan innar mu da kallon rashin sani. Ganin dai da bacci a idanuwan shi yasa na kwantar da shi, da safe ya ga katon wajen da muka zo. A bayan innar mu muka kwanta domin dai ta ce dai gobe za a share mini ɗaki. Kusan kwana muka yi muna fira, sai da na lura innar tamu na gyangyaɗi, sannan na ƙyale ta ta yi baccinta. Na jawo Abir na runguma ina karanto mana addu'o'in tsari, a hankali bacci ɗauke ni cikin wani irin yanayin tsananin farin ciki. Ganin cikin gidan mu kwance bayan gani nan a cikin gidan mu kwance a bayan innar mu. Sai da na yi kwana 2 a gida ina hutawa, sannan na shirya na je na ziyarci 'yan uwan baba, tun da ya dawo bai zauna ba balle ma mu gaisa da shi da yau. Abir kam nan da nan ya ware ya zama ɗan gida, sai dai fa ina shan dariya in yana ma innar mu gwarancin Hausar shi da bata fita sosai. Da ya fara innar mu za ta hau faɗa tana faɗin ɗan iskan mun ƙi kowa ma. Za ta hau faɗa ta dinga cewa mun ƙi koya ma yaro harshen shi sai wani turancin banza can. Nakan yi dariya in ce innar mu dole wanda ke zama cikin ƙabilu ya tashi a haka ai. Kwanaki 2 na ina kai ziyara, sannan ranan cikon na uku na shirya ni da Abir wajen 11 na safe muka tafi gidan Manar. Ban gaya mata na zo ba, mamaki nake son bata. Lokacin da muka isa gidan, bayan shigan mu na sallama tare da nokin ƙofar falon, sannan muka jira a zo a buɗe mana. Wata wankan tarwaɗan ƙwailan yarinya ce da gani dai ina jin mai aikin Manar ce. Ta buɗe tana gaishe ni tare da sannu da zuwa. Na shige ciki ina tambayar ta mai gidan fa. Ta ce momi tana ɗaki tana bacci. Na yi murmushi lokacin da na ƙarasa wajen kayan kallo, na kunna TV na sanya ma Abir cartoon channel, nan da nan ya nemi wajen zama. Na juya ina kallon yarinyar, me sunanki? Mairo ta ce da ni. Na ce to Mairo, kular mini da shi ina zuwa. Ɗakin Manar na nufa kai tsaye ina murmushi, a hankali na buɗe ƙofar na shiga. Tana kwance tsakiyar ƙaton gadonta tana ta bacci hankalinta kwance. Tana sanye cikin dogon riga wani jan leshi da ratsin golden a jiki. A yanayin jikin ta nan yadda na santa sai na gama kamar mata ɗan ƙara ramewa, amma ta ƙara haske mai ɗan kyau, fatar jikinta nan ta yi wani irin luwai-luwai kamar ma ka taɓa ta jini ya fito. A hankali na zauna kusa da ita, kafaɗunta ina mata irin susar ƙadangare a ƙafa. Cikin bacci ta soma janye ƙafar. Jin dai abun ba na ƙare ba ne yasa ta buɗe idanuwanta hankali ta watso su a kaina. Na faɗaɗa murmushi na ina ɗaga mata gira. A hankali ta ce Muna, na ce Manar, sai ta miƙe a zabure tana sake maimaita sunan. Muna, mafarki nake ko gaske? Na taɓa hannuwanta don ta tabbatar da cewa ba mafarki ba ne, ai gaba ɗaya sai ita ta ida tashi ta ƙanƙame tana faɗin what a surprise Muna. A to masu saurare, a nan gurin zan dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Mu ci gaba da tura akwalan motar mu a haka har ta kai ga tashi sai mu rabu da ita ko. Labari dai ya zo ƙarshe, ke haƙuri. Mai bacci ma kar ta tashi, mu bari sai mun kammala sai mu tashe ta.